Ina so kowa ya fara da wani addu'a. Ku faɗi: Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da. Kamar da na faɗa ɗazun a khutuba, addu'a na daga bal ita ce jagora wajen kawar da magance musibu fili da ɓoye. Da musulmi ba zai yiwu ba ne ka kawar da kai gaban roƙon Allah. Addu'a ce wanda yake kusan sananniya ga wanda suka santa. Abin da kake cewa: ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga bala'i mai jigatawa, bala'i mai jigata bawa har ya fita daga hayyacin shi. Shine kake neman tsarin Allah da gare shi. Kuma ya tabbata a hadisi, kuma ga ba za ka yi sakaci da irin wannan addu'ar ba. Na biyu kenan, wadaraki shaqa. Allah, ina neman tsarinka a ce taɓewa ta riske ni. Taɓewa, in ka ce shaqa, taɓewa duniya da lahira. Allah karin daga wannan. Biyu sai ka ce wasu qada, da mummunan ƙaddara. Shi wani ya gamu da mummunan ƙaddara, a'udhu billah. Wa shamatatil a'da, da mugunta irin ta abokanan gaba. Allah ka turmuza gabansu a cikin laka, za ba su iya komai. Wannan musulmi ya dinga roƙon Allah a kowane lokaci. Babban abokin gaba ku babu irin shaidan a gare. Ku haddace ta, in kun santa ku ƙara: Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. La'allan tambaye ko kila kafin
Ka dinga karanta ta, insha Allahu duk wata masifa da za ta tunkaro ka, Allah zai sauƙaƙa maka ko kuma ma zai yaye maka duk wata masifa da za ka shiga ciki da izininsa. Allahumma inna na'udhu bika min jahadil bala'i wa daraki shiqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. Muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ya ɗaukaka musulunci.